أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة مرجعها إلى النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، أحييكم بتحية الإسلامية المباركة العطرة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Malam, ɗan kashe mana wannan boyin, in kashe shi zai ɓata. Na'am. Na'am. Wanke to kunna shi. Na'am. وبعد، أحييكم بتحية الإسلامية المباركة العطرة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da safiya na ranar Juma'a a wannan masallaci mai albarka, Masjidu Abu Walid da ke sabuwar anguwan Dumi Esloda, domin ci gaba da karatu a littafi wanda a rana mai kamar ta yau mukan yi karatu a littafi na Sunanin Nasa'i. Amma cikin hikima na Allah subhanahu wa ta'ala, akwai karatu da muka fara na zama da muke yi mai taken "An yi walƙiya mun gane", wanda a jiya cikin hikima na Allah subhanahu wa ta'ala mun gabatar da zama na farko. Yau insha Allah ta'ala da mu gabatar da zama na biyu, wanda wannan ya biyo baya ne sakamakon bayani da muke ƙoƙarin yi zuwa ga al'umman musulmi na duniya gaba ɗaya, da waɗanda inda harshen Hausa ke iya kaiwa, da ma waɗanda da musu translation. Menene asalin manhajus salaf, manhajin magabata na ƙwarai wanda suka rayu a kai kuma suke gudanar da al'amuransu, manhaji wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gudanar da rayuwarsa a kai, manhajin da manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya tabbatar mana da a lokacin da aka samu saɓani mu daidaito a kansa. Ni mai gabatar da wannan karatu, Jamilu Ali Waziri Jahun Bauchi. Yau insha Allahu ta'ala za mu ɗaura daga inda muka tsaya. A jiya mun gabatar da bayani akan yaya ahlus sunna suke luzum da gabatar da al'amuransu akan manhaji na magabatansu, wanda karatun kamar yadda na faɗa yana da taken "An yi walƙiya mun gane", ƙarƙashin maudu'i na manhajus salaf huwa al-islamul musaffa. Manhajin magabata na ƙwarai shine, ko tafarkin magabata na ƙwarai shine tangaririya gare-gare ingantaccen musulunci wanda manzon Allah ya rayu akai. So a yau insha Allah ta'ala za mu ji bayani akan cewa yaya ahlus sunna suke gudanar da al'amuransu Kuma wanda ya taso yake so zai karantar ƙarƙashin wannan manhajin, wasu abubuwa yake iya dogaro da su. Kamar yadda na faɗa, insha Allah ta'ala abubuwan da zan karanta su a yau, wanda jiya na yi ishara akan littattafai, to yau insha Allah ta'ala abubuwan da zan karanta su za su kasance za su yi dogaro ne ƙarƙashin wa'annan littattafai kaman haka, in Allah ya yarda. Littafi na farko zan kafa dalili da wannan littafi mai suna Al-Ibana. Littafin Al-Ibana an shari'atil firqatin najiya wa mujanabatil firqa al-madhmuma, littafi ne na Abi Abdullah Ubaidillah ibn Muhammad ibn Batta al-Ukbari al-Hanbali, wanda ya rasu a shekara ta 387 na hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu rasuwarsa yana neman shekara 1100 da wani abu. Wannan littafin littafi ne da ya kasance akan aqida, kuma littafi ne wanda yake bayani akan aqida wanda ya kamata mutum musulmi ya zaunu akai kuma ya nisanta. Kazalika duk wanda yake zo ya fi manhajin salaf sai ya nemi irin waɗannan daɗaɗɗun littattafai na magabata na kware. Karka zata kawai ana magana kan littafin tauhidi usulus salasa ne kawai littafin da kitabu tauhid. A'a, akwai littattafai daɗaɗɗu sama da shekara 1000 wanda malamai suka yi bayani akan su. Wannan littafin insha Allah ta'ala za mu kafa, za mu shiga cikin sa, za mu yi karatu in Allah ya yarda. Sannan bayan haka akwai littafin Sharhu Sunna na Imam al-Barbahari, wanda Imam al-Barbahari yana cikin namazaj na tarihin magabata na ƙwarai wanda zan ba da labari akan su, mutanen da na ɗauki biography na rayuwarsu wajen kafa rayuwata da da'awan da zan yi. Wannan malami ya rasu a shekara ta 329. A yanzu haka shi ma shekaransa 1100 da rasuwa da wani abu. Ina fata an gane. Sannan bayan haka za mu taɓa littafin Usulus Sunna. Usulus Sunna littafi ne na Ahmad bin Hanbal. Za mu yi karatu a cikin mujiya manhajin salaf suke wajen mu'amala tsakaninsu da 'yan siyasa, ya suke yi, ko kuma idan ya kasance shugaba azzalimi ne, ya suka yi bayanin yadda za mu mu'amalance shi, insha Allah ta'ala. Wanda wannan littafi Ahmad bin Hanbal ya rasu a shekara ta 241, shi ma littafi ne da yake neman shekara 1200 da wasu abubuwa yanzu haka. Kamar yadda na faɗa, babu littafin da dan karanta shi wanda yake ƙasa da shekara 500 sosai ƙwarai da gaske. Sannan akwai littafi da za mu zo mu taɓa, shine Al-I'tisam na Imam Shatibi. Wannan littafi na Al-I'tisam na Imam Shatibi Al-Garnati, alal aqalli Imam Shatibi shi ma yanzu haka yana neman kusan shekara 700 ne da rasuwa. To kaga wannan littafin shi ma littafi ne wanda yake da daddi. Sannan bayan haka za mu zo za mu taɓa littafin Minhajus Sunna Annabawiyya na wato ainihin Ibn Taymiyyah al-Harrani rahimahullah. Ibn Taymiyyah a cikin wannan littafi na Minhajus Sunna, za mu ji a lokacin da muke zafi mu ce 'yan Shi'a maƙaryata ne, saboda haka ba a ɗaukan addini a hannunsu. Shin ka dinga ganin maganan yayi zafi, shin magana ne da ke fita daga fatan baki na ko ka ce a shi Jamilun nan ya cika zafi, ko a'a ina da magabaci akan abin da nake faɗa? Ka jira ka ji dalilin da yasa nake faɗan haka. Wannan kenan. Wannan shine littafi da zan kafa dalili da shi a cikin littattafan Ibn Taymiyyah al-Harrani. A jiya na yi bayani akan Majmu'u Fatawa na Sheikhul Islam, da mu ebo kita daga cikin mu karanta. Sannan bayan haka wannan littafi na Madarijus Salikin baina manazili iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in na ɗalibin wa Ibn Taymiyyah al-Harrani. Ibn Taymiyyah al-Harrani shi kansa yanzu haka yana neman kusan shekara 100 kusan bakwai ne shi ma da rasuwa. Idan ya rayu tsakanin shekaru 500 da wani abu zuwa baya, wanda yanzu haka kaga yana neman kusan shekara 7 kenan da rasuwa ko wani abu makamancin haka. To akwai ɗalibinsa Ibn al-Qayyim. Ibn al-Qayyim wanda wannan littafin sa ne Madarijus Salikin baina manazili iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Akwai karatun da za mu taba a cikin wannan littafin a yau. Ibn al-Qayyim ya rasu shekara ta 751, wanda kaga shi ma yanzu yana neman kusan shekara 600 ko 700 din ko wani abu makamancin haka da rasuwansa, tunda muna shekara ta 1400 da wani abu. Haka ne, wannan littafin za mu yi karatu a cikinsa. Sannan bayan haka akwai littafin Saidul Khatir. Za mu saita kwakwalen malamai da wannan littafin.
Zaka ji a lokacin da nake yin magana in ce malamai sun lalace, sun yi kaza, su bar kaza, ba kawai daga aljihuna nake fitowa ba, a'a, manhajin magabatanmu ne ba su rayu akai ba. Amma zan karanta ma dalilin da yasa nake yawan yin wannan magana. Saurara ka ji, a cikin wannan littafin da aka tarar da wannan maganan a yau. Za mu karanta dalilan da yasa da aka ga muke yawan yin magana kan malamai su kintsu, saboda idan sun kintsu sun gyaru, to al'umma za ta gyaru. Wannan mai littafin, a wato ainihin Al-Hafiz Imam Jamaluddin Abul Faraj Abdullah Abdurrahman bin al-Jauzi, ba Ibn al-Qayyim al-Jauzi ba, Ibn al-Qayyim ba, shi wannan Ibn al-Jauzi shi ya rasu shekara ta 500 ne da 97. Yana da bambanci tsakaninsa da Ibn al-Qayyim al-Jawziyya. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya bai yi zamani ma tare da wannan ba, amma dukkaninsu sunansu mene? Wannan sunansa Ibn al-Jawzi, wasu ce Ibn al-Juzi, wannan kuma sunansa Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, ɗalibin Ibn Taymiyyah kenan. Amma wannan shi ya riga Ibn Taymiyyah ma rayuwa, ya rasu da kusan shekara kusan 100 da ɗori ma kafin aka haifi wa Ibn Taymiyyah, ko sama da haka ma aka haifi wane malamin Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ma. To za mu ji yadda ake saita kwakwalan malamai a cikin wannan. Wannan malami yana da kusan shekara 700 shi ma da rasuwa da wani abu, ko kusan 800, kusan shekara 800 da rasuwa da wani abu yake da shi. Wannan kenan, ko mu kusan 800 kenan, tunda ya rasu shekara ta 590 da nawa da bakwai. An ji wannan? Wannan littafi insha Allah ta'ala za mu yi karatu a cikin sa. Littafi na gaba akwai Ilamul Muwaqqi'in, wannan na Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, ɗalibin wa? Ɗalibin Ibn Taymiyyah. Za mu kai karatu a cikin wannan littafin, ka ji mu lokacin da muke magana, idan wani malami ya zo ya ba da fatawa da kayi, sai mu ce masa wannan shirme ne abin da ka yi. Ba wai kawai mu ne muka fito da abin daga aljihunmu ko kuma ni ne nake faɗa ba, a'a, muna da magabata sama da shekara 700 sun yi magana kan cewa malami bai isa kawai ya sha shayinsa ya zo ya ce kawai shikenan kaza kaza ne za a yi ko kaza ba za a yi ba, ko ƴan kaza ƴan bid'a ba ne ba, bai isa ba shi. An ji wannan? So kaga wayannan littattafan dukkanin su littafi ne da yake sama da shekara 500. Kamar yadda na faɗa ranar ce, duk dalilin da dan kafa dalili da shi insha Allah ta'ala malami ne daga shekara 500 yayi sama. So wayannan su ne a taƙaice littattafai da zan iya kafa dalili da su, tsofin littattafai a mafi kusa. Sai Majmu'u Fatawa, Al-Muwafaqat da sauransu. Akwai mukhtasar da na rubuta wanda zan yi ishara da kuma bayani akan su. Littattafai guda tara na daga, ga cikon na 10. Tilka asharatu me nake nan? Kamila. Wannan littafi littafi ne na malami na zamani kuma malami dan gwagwarmaya. Littafi ne na littafin Dr. Idris Abdulaziz. Allah ya masa rahama. Zan yi karatu a cikin wannan littafin. Ku ji sanadin saɓani tsakaninmu da wato ainihin masu kafirta mutane, wanda har ta kai ma tafiya na Suleja mu yi muƙabala tare da Muhammad bin Muhammad akan kafirta musulmi. Wannan littafi littafi ne na babban malamin mu a Sheikhul Allama Dr. Tauhid Dr. Idris Abdulaziz rahimahullah, Allah ya masa rahama. Littafin sa mai taken Miftahu Talibi al-Musamma bin Najati fi Ittiba'i Salafi wa Dalalati fi Ittiba'i al-Khalafi wal Guluwi fi Salihina. Littafi mai suna Mabudin Ɗalibi, mabudin ƙwaƙwalwa wa ɗalibi, wanda ake kiransa da suna An-Najat bin Najati fi Ittiba'i Salaf, ta hanyar da a cikin littafin akwai tsira idan ka kama hanyar bin salafin salih, wa dalalati fi ittiba'i al-khalaf, da kuma bata a cikin bin waɗanda suka biyo baya da irin ra'ayinsu, suka biyo baya da irin ra'ayinsu, ka kama ra'ayinsu ka ce zaka bi, wal guluwi, da wuce iyaka, fi salihina, akan magabata na ƙwarai. Wannan littafin na Dr. Idris Abdulaziz ne da ya buga shi akan mujalladi 2. Za mu taɓa karatu a cikinsa mu ji yaya shin mutum haka kawai za ka buɗe baki ka ce masa kafiri ko ka ce masa ɗan bid'a, ko kuma a'a akwai ƙa'idodi da ake bi wanda shi malamin da bakinsa ya faɗa a cikin littafinsa. Ina fata an fahimci wannan. Littattafai nawa kenan? 10 insha Allah ta'ala. Allah madaukakin sarki ya mana jagoranci. Wayannan kamar yadda na faɗa, karatun da nake yi ko da na yi jiya da wanda zan yi yau, wannan karatun ya fi ƙarfin raddi ma wani. Karatu ne mabuɗi ma duk wani wanda yake ganin cewa alhamdulillahi ina da abin da zai iya zama ya saurara domin ya ji ya karu. To abin da nake so ya fahimta shine buɗe kwakwalwansa, Ya fahimci ajiya na yi bayanin asalin abin da nake tafiya a aƙidata akai. In ka fahimci karatu na ajiya, zaka gane cewa ni mutum ne wanda ba wanda ya isa ya ban umarni in bi umarninsa. Duk iliminka, duk karatunka, duk mulkinka, baka isa ka bani umarni in bi umarninka ba, matuƙar na karanta abin da na tabbatar da gaskiya ne. Wannan abin da ke iya sauke ni akan abin da nake kai kawai shine mene? Ka buɗe mun littafi ka karanta. In lalle ka fahimci karatun da na yi jiya, zai zame maka mabudi akan karatun da dan daura a yau. Ina fata an fahimta. Saboda haka wannan karatun da nake yin sa a yanzu haka, a yau 19 kenan ko ga watan 9, shekara ta 2029 da shekara ta 2025, na sanya wannan karatun ya zamo ɗan ba da zartarwa da kuma yanke hukunci a tsakanina ni da al'umma, da su fahimce ni, da su fahimci kalan da'awar da nake yi. Duk abin da zan faɗe shi akan da'awar da nake gabatarwa a yau, idan kana neman ka sanni, ko da bayan shekara 100 nawa ne, idan Allah maɗaukakin sarki ya sanya albarka wa abin da nake faɗa, Allah ya bashi domin al'umma su iya amfana don su gyara addinin su, to ko bayan shekara 100 nawa ne ko dubu nawa ne aka sa abin da aka sa karatu na domin ka ji, to ka nemi wannan karatu mai taken "An yi walƙiya mun gane", zai fahimtar da kai ka gane waye ni daga bakina da aƙidana. Wa illa idan ba haka ba, duk abin da zaka ji akan wani wanda zai faɗa, to babu shakka ƙarya ya mun, kuma za mu tsaya gaba ga Allah ni da shi. Allah madaukakin sarki zai yi mana hukunci tsakanin ni da shi. Amma duk abin da nake faɗansa, wannan shine gaskiyan abin da nake rayuwa a kansa. Kazalika kuma ina faɗa ne ba wai dan ina neman kai in yadda da kai, kai ka yadda da ni ba, ko kuma ina neman kai in tare ka ka dinga sauraron karatuna ba. Baya cikin lamarina, baya kuma cikin lissafi na. A ina faɗa ne a matsayin sauke nauyi da Allah madaukakin sarki ya daura mun, da kuma faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama: ku duba akan wa, a wajen wa za ku ɗauki addinin ku. Ya rage naka, Allah ya baka hankali. Idan abubuwan da na karanta su ka auna a hankalinka da ma'auninka, ya tabbatar maka cewa gaskiya ne, kana ganin ina cikin al'umman da ya kamata ka ɗauki gaskiya a bakin su, Allah zai buɗe maka kwakwalwanka, zaka gane. Idan kuma abubuwan da na karanta da manhajin magabatanmu wadda nake kai, sai ka gani kaina a karkace nake a kansu, to wannan kuma ya rage naka ne. Nan ma kana iya ajiyewa, sai ka je ka ɗauki malamin da kake ganin ya tattara waɗannan abubuwan da na karanta suna aqidan Ahlus sunna, domin ka ɗauka ka tsira. Wannan kenan. Amma ka gane cewa ba ina gaya maka, ba ina gabatar da wannan karatun ba ne dan in gamsar da kai ba. A'a, ina yin sa ne a matsayin sauke nauyi da kuma sanin asalin aqidar da ni nake kanta da kuma manhajin magabata wanda zan rayu akai insha Allah ta'ala. Kuma da wannan nake addu'a, Ubangiji Allah madaukakin sarki ya raba ni da dukkanin wani zamewa, ya sa dukkanin abin da zan faɗe shi in dai a bakina ne ya zamo gaskiya ne, ya raba ni da cin amanan al'umma, kamar yadda zan karanta a cikin aqida, a cikin manhaji din. Manhajin da'awa inda ahli sunnati wal jama'a shine babu cin amana, babu fuska biyu. Ta hanyar da zan fito akan mimbari in gwada muku cewa ni na Allah ne, a gefe guda kuma in koma za a haɗa kai da ni a ci amanan ku. Ta hanyar da zan iya yadda duniya domin in same ta, in iya rufe idanuna kawai domin in samu duniya, ko kuma Allah maɗaukakin sarki a yi amfani da ni domin cin amanar ku, ko kuma in koma ina raraka a jikin wani ɗan siyasa. Ina roƙon Ubangiji Allah maɗaukakin sarki ya raba ni da wannan. Da kunya da inji cewa duniya talauci abun kunya ne a ganni a matsayina na talaka, sannan in tafi lahira a matsayin abin zargi, gwanda talaucin ya kashe ni a nan duniya. Wannan shine aqida ta ni. Wannan kenan. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Saboda haka karatu zai ci gaba in Allah yadda, kaman yadda jiya muka daura. Yau in Allah ya da za mu buɗe wa'annan littattafai, a cikin su za mu yi karatu. Allah ya ba mu dama da ikon yi. Abu na farko cikin abubuwan da Ahlus sunna wal jama'a suke gudanarwa ta fuskan da'awarsu, Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Munajjid yana faɗa, yana cewa manhajus salaf fi da'awati ila Allah, manhajin magabata wajen yin da'awa zuwa ga Allah, yatamayyazu bitarkiz ala tauhid al-ibada, yana takaituwa ne wajen ɗayantakan Allah madaukakin sarki shi ɗaya a matsayinsa na Allahu, wanda ya cancanta a bauta masa shi kadai. Saboda duk wani malamin sunna da ka gani wanda ya tsaya da'awar tauhidi bata dame shi ba, da'awar aqida babu ruwan shi da ita, to babu shakka a cikin da'awar da yake akwai me? Akwai halal, akwai baraka. Kuma cikin biyu ɗaya ne: Ko dai ya zama munafikin malami ko kuma ya zama malami dan duniya. Yawa, saboda kira zuwa ga tauhidi shine manhajin annabawa gaba ɗayan su, da shi suke farawa. Ko a kashe su ko a basu su rayu, wannan baya cikin lissafin su. Amma dai tsarkake Allah madaukakin sarki shine matakin farko. Walluzum lil kitabi was sunna, kuma lizimtan Qur'ani da hadisi cikin fahimtar su, da kuma mene bi fahimihim, a wajen fahimtar su, kuma wannan fahimta din sukan ajiye shi akan fahimtar salafi salih. Salafu salih din na farko su ne suwa? Sabon Annabi Muhammad. To akan wannan gaban zaka gane hukuncin malamin da ya zo, dan siyasan da ya san barawo ne, ya saci kuɗin al'umma, ya je ɗauki wannan kuɗi ya saya masa mota, sai ya zo yake cewa ai idan dan siyasa ya sato kuɗi ko ya zalunci al'umma ya saya maka mota, kai ka karɓi motan ko gidan ka yi amfani da shi, kai babu ruwanka. Yana kan manhajin salaf kenan. Manhajin salaf shine mun samu Abubakar radiyallahu an, akwai ɗaya daga cikin bayin wanda yake masa hidima, yayi wani aiki a jahiliya, yayi aiki na bokanci, aka biya shi wannan kuɗin, hakkinsa ne na aikin da yayi. Ya siyo abu ya kawo wa awane wa Abubakar. Abubakar ya tambaye shi, ina ka samu wannan abun? Yace wani kuɗi ne wanda aka biya shi tun aikin da ya na jahiliya, shine ya so ya kawo masa. A lokacin Abubakar ya ci abinci, ya riga ya ci wannan abincin, ya sa yatsa a bakin sa ya amayar da wannan abincin. To amma yau wai malami ne baya jin kunyan Allah, baya jin kunyan al'umma, ya ce wai idan an je an yi sata, an sato kuɗin al'umma, wai a zo a baka ka haukaci ko kuma ka gina gida da shi, wannan daidai ne. Laifin yana hannun wanda ya sato ne, baya hannunka. Malamin Allah ne kenan wannan. To idan mun fito mun yi magana, sai a ce duk abin da kuka gani sai kun yi magana. To nan ba manhajin salaf ba ne, kuma ba yadda salaf suka rayu ba kenan. Saboda haka malamai magabata na ƙwarai sun kasance daga cikin manhajin da suke rayuwa a kansa, sukan samu al-ilmu shar'i, ilimi na shari'a, ilimi na shari'a. Saboda haka ba dan kawai ka je ka karanta Islamic studies, baka fahimci addini ba, kai rabin karatun da turanci kawai, shikenan da ka zo shikenan ka zama malami. Sai ka koma malamai da su zo suna magana, malaman aqida, malaman shari'a, ka je ka kayi maja da interpret, kana neman kuɗinka kawai, shikenan sai ka zo ka mumure kake kallon mu a matsayin yan zafin kai, a matsayin mun zauna akan addini da manhajin magabatan mu. Kai kuma kai ne saboda kana jin turanci, ka je ka karanta mene? Ka je ka karanta Islamic studies, saboda haka kai ne ka fahimci addini. To al-ilmu shar'i ad-daqiq yana cikin abin da magabata na ƙwarai suke tsayuwa a kansa. Saboda magabata na ƙwarai suna faɗan cewa ad-da'watu bila ilmin, yin da'awa ba tare da ilimi ba, yin da'awa ba tare da ilimi ba, ba tare da sanin ma ina asalin manhajin magabatan yake tafiya ba, fasidatun ne batila, barna ne kuma bata ne. Saboda ba a yada da'awan addinin musulunci da jahilci, ba kuma a yada da'awan shari'an musulunci da sauraron ƙasar ɗin malami. Kai mai ji ne kawai, kamar yadda wasu da yawa suke nan a social media. Zaka zo ka yi magana, kuna ganin abin da ya faru a wato ainihin azumin bara, muna tafsiri a nan wajen, muna tafsiri a nan wajen, lokacin da na zo ne bayani akan matsayin takalmin Annabi bai fi kowa ba. Me ya faru? Wasu jahilai a cikin social media, har da tsofin mawaka da sauransu, suka fito suke ƙoƙarin su yi sharhi akan abin. A lokacin nake magana akan cewa duk wanda yake so ya je yayi magana akan wani abu na addini, tafi ya je yi karatu. Ba a zama malami da ɗaukan kaset din malami kawai ka saurara kana kan gadonka, baka san makaranta ba, baka kama hanyar makaranta ba, baka je wajen karatu ba. A banza manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai faɗa hadisi a Muslim, yace man salaka tariqan yaltamisu fihi ilm sahala Allahu bihi tariqan ila aljanna. Ka je ka kare a kida da rawa da waƙa, kuma a zo malami yayi magana ba kai ne da ka masa sharhi akan wannan. To ba a da'awa da jahilci. Lokacin da ka buɗe shafinka a Facebook, ka buɗe shafinka a TikTok, kake so ka dinga fitowa kai sharhi, ka tafi makaranta ka je kai karatu. Mu ma karatu muka je muka zauna muka yi, kuma karantar da mu aka yi. So saboda haka kai ma ka je kai karatu, ka je kai karatu tukunna. Ba ka zo kai ne mai fashin baki akan abin da malamai suka faɗa ba, alhalin littafi ba za ka iya karanta shafi ɗaya ba, Ƙur'ani ba za ka iya buɗewa ka karanta shafi biyu masu kyau ba, ba za ka iya ba.
To wannan kenan. Saboda haka dole ne ya kasance da'awan da ilimi ake, ba da jahilci ba. Kuma da'awan ana yin ta ne da manufa. Ina ka sa gaba, ina kake so ka je akan da'awar? Magabatanmu na ƙwarai dukkaninsu sun kafa manhajin da'awar ne akan akwai abin da suke so su riska. Shi yasa Sheikh Jafar Mahmud Adam Kano, Allah ya masa rahama, yayi da'awa ce mai manufa, da'awa ce ta gyara zuciyar mutane, da'awa ta fada da bid'a da kafa sunna. Kuma Allah madaukakin sarki ya taimake shi, duk da cewa Allah bai sa ya ga ta goma shi cikin ta gomashin da'awarsa yana rayuwa aka kashe shi, amma yayi nasara akan abubuwa da yawa a jihar Kano. Ya yaki bid'a, an wayi gari masallatayyan sunna sun yawaita. Kuma wannan dukkanin samarati ne daga cikin samarati na menene da'awarsa. Duk wani malami zai yi kafafa cikin malaman sunna a Kano a yau da yana takama ne ƙarƙashin inuwan wa? Inuwan Sheikh Jafar Mahmud Adam Kano da shi da wa? Da Sheikh Ahmad Bamba. Duk hasadarka, duk hasadarka, duk bakin cikinka, wallahi tallahi a matsayinka na malamin sunna kana takama ne, duk iliminka, ba professor ba ko emeritus ne kai, wallahi kana takama ne ƙarƙashin inuwan Sheikh Jafar akan gwagwarmaya, inda a jihar Kano ne. Saboda ko Sheikh Ahmad Bamba bai gwagwarmaya da wane da Sheikh Jafar yayi ba. Sheikh Ahmad Bamba yayi gwagwarmaya ne ta dirasa, na zama a ƙasa, sai karatu ya zo kan abu a karantar. Akwai bambanci tsakanin gwagwarmayar dirasa da gwagwarmaya ta kafa addini. Yawa. So gwagwarmayan kafa addini ita ce gwagwarmaya da take fuskantar ƙalubale. Za ka yi da sarakuna, za ka yi da sarakuna, za ka yi da gwamnoni, za ka yi da munanan 'yan kasuwa, za ka yi da bokaye. Duka wayannan kowa abokin gabanka ne. Yawa. Kuma kowa damuwarsa zai faɗa da kai ne. To wannan tana da bambanci da mene mu saka littafi sai karatu ya zo kai a karanta mas'ala. To wancan shine gwagwarmaya wanda magabata na ƙwarai suka yi shi. A cikin su akwai masu gwagwarmayar littafi lallai. To amma wancan gwagwarmaya irin na su Sheikh Jafar, to shine gwagwarmaya na kada waje wanda yake daga al'umma ya canja mata kwakwalwanta a lokaci guda. To kuma wannan shine abin da ita gwamnati azzaluma ba ta so. Irin gwagwarmayar da su Ibn Taymiyyah suka yi kenan, gwagwarmayar da su Muhammad bin Abdul Wahhab suka yi kenan, gwagwarmayar da su Imam Malik suka yi, Imam Ahmad bin Hanbal, Imam Shafi'i da sauransu. Yawa, Allah ya samu dace. To saboda haka irin wannan gwagwarmayar ana yin ta ne da hadafi. Gwagwarmayar Sheikh Albani Zaria, da Allah ya bashi tsawon rai, Sheikh Albani, ina tabbatarwa da Allah madaukakin sarki ya bawa Sheikh Albani Zaria tsawon rai akan da'awar da yake, aka samu shekara 20 yana yin irin wannan, da yayi revolution a Najeriya. Da ikon Allah da an yi revolution a Najeriya. Saboda ya ɗauko hanya, kuma wannan abun shi miyagun 'yan siyasa da miyagun shugabanni da azzalumai suka duba suka kashe shi. Shi yasa har gobe muna Allah ya isa. An cutar da mu, an cuce mu. Yawa, lalle Allah madaukakin sarki ya rubuta Albani ba zai wuce wannan ranan ba, amma an cutar da mu. Albani ya ɗauko hanya na revolution da kawo canji wa Najeriya gaba ɗaya, amma mai ilimi da sanin ya kamata kawai kaɗai yake iya gane wannan. Da ya shekara 20 an bar shi a haka, da Darul Hadis sai ta yi revolution a Najeriya. Za ta tara makaranta both side, za ta yada su a sassan Najeriya ta ko'ina, ta fuskan da za a samu gwamnoni a cikinsu, sanatoci, reps, har shugaban ƙasa sai an samu. Ta fuskan da yana zaune akan kujeransa za a kawo canji a Najeriya da ikon Allah. To amma insha Allah ta'ala watan wata rana za a yi, in Allah ya yarda za a yi. Saboda haka shi yasa aiki yake gaban ɗaliban Darul Hadis. Wannan manufar a yi ƙoƙari a ci gaba da yaɗa ta har Allah Maɗaukakin sarki ya kai ta tudun na tsira. Ɗaliban da suke tasowa suke karatu a Darul Hadis, kar ya zama kawai a karɓi kuɗin makaranta a karantar da su ne, zamo akwai manufa kamar yadda malam ya fara abin. Yaran a dinga sa musu manufa, ba zallan ilimi ba. Manufar ya zamo suna da manufa na cewa a nan gaba za su iya yin wani abu a addinin musulunci. Kuma Allah ya taimake su, ɗaliban da suke gudanar da wajen, Allah Maɗaukakin sarki ya taimake su, ya karfafe su. Saboda haka, ganin haka, wala yumkin liman yaftaqir ilayhi an yu'tiya ghayrahu min al-ilmi wal fahmi sahih. Babu yadda za a yi kayi da'awar salafiyya, kayi da'awa akan manhajin Ahlus sunna da jahilci. Dole ana buƙatan karatu mai zurfi, Kuma ana buƙatar bincike da yawan karatu. Ka dinga bincike, ka leƙa can, ka leƙa nan, ka yi karatu a nan, ka yi karatu a can. To wannan zai sa insha Allah ta'ala ya zama tafiyar da kake tafiya ce mai fitila, kana haske, kana kallon gabanka. An ji wannan? Wannan kenan. To wannan zai kai mu zuwa ga mu bincika littafin al-Ibana. Wannan littafi na al-Ibana an shari'atil firqan najiya wa mujanabatil firqal mazmuma, littafin Ibn Battah, wanda aka haifa, wanda ya rasu kai shekara ta 300 da nawa? Da 87. Kaga yanzu yana neman shekara 1100 da wasu abubuwa da rasuwa. Bari mu ji aqidan magabatanmu shekara 1000 da ya gabata. Abubuwan da muke karantawa ɗin nan, shin zafin kai ne ko kuma akwai shi? Yawa, ka san mun zo muna magana sai kai su Malam Jamilun nan sun fiye zafi, sun fiye kaza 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 kaza. So ga magabatan mu shekara 1000 me suke fada a cikin wannan littafi na Al-Ibana? A mujalladi na 2 yana fada a shafi na 361, ya ce babu bayanil imani wa fardihi, babi da dai magana akan bayani akan imani wa fardihi, da yadda aka farlanta maka, aka wajabta maka yin imani, wa annahu tasdiqun bil qalbi, kuma ka gane shi imani gaskatawa ne a zuciya, wa iqrarun bil lisani, ambato ne a harshe, wa amalun bil jawarihi, kuma sannan aiki ne da gabobi, wal harakati, da kuma wato ainihin motsi a gani a ƙasa. Sannan kan kace kana da imani, mu gani a mene? A ƙasa. La yakunu al abdu mu'minan illa bi hadhihi salas. Bawa baya zama mumini sai da wayannan abubuwa guda uku. An ji wannan? Qala shaykh, malam ya ce, ila muku sani, rahimakumullahu, Allah ya muku rahama, anna Allah jalla wa anna Allah jalla thana'uhu, lalle Allah madaukakin sarki wanda girman sa da buwayarsa ta girmama, wa taqaddasat asma'uhu, sunayensa sun tsarkaka, farada 'ala alqalbi alma'rifa bihi, ya farlantawa zuciya ta san shi. Dole ne a matsayinka na mumini musulmi ka san waye Allah, wa tasdiqu lahu, ka gaskata wane ne Allah, wa li rusulihi, ka gaskata manzanninsa, wa li kutubihi, ka gaskata littattafansa, wa bi kulli ma ja'at bihi sunna, duk abin da sunna ta zo da shi ka gaskata. Kaji wannan? Wa 'ala al-alsuni an-nutuq, akan harshenka ka ambata wannan abun, ka ce kai Ahlus sunna ne. Kar ka kuskura ana magana ka ce kai baka da aqida. Kar ka kuskura ka ce kai Ahlus sunna ne. Kai Ahlus sunna ne, kai musulmi ne. An ji wannan? Wal iqraru bihi qawlan, sannan ka gaskata wannan a bakinka, ka tabbatar. Wa alal abdani wal jawarihi wal amal, akan gaɓoɓinka da jikinka ka yi aiki da shi. Bi kulli ma amara bihi, duk abin da Allah ya umarni da shi, wa faradihi, kuma ya farlanta shi, min al'amali, na ayyuka. La tajzi wahidatan min hazihi illa bi sahibatiha. Lalle ku gane wannan abun ba a raba shi da dan uwansa. Wannan abubuwan da muka faɗa dukkaninsu baka zama cikakken mai imani sai ka haɗa su a waje ɗaya. Ka faɗa da baki, ka gaskata a harshe, kuma ka yi aiki. Dole sai ka yi aiki. Saboda duk wanda ya fito yake cewa shi mai imani ne, shi Ahlus sunna ne, amma yana maja, a manhajin magabatan mu Ahlus sunna ne shi? A'a, ba za mu ce masa dan bid'a ba, amma dai muna Ahlus tsumma ne shi, ba Ahlus sunna ba ne ba. Ahlus sunna na ƙwarai baya haka. Ahlus sunna na ƙwarai baya hada kai da dan bid'a. Dole idan bakin sa ya faɗa, harshen sa ya furta, to za a gani aikin a ƙasa. Dole a ga aikin a ƙasa. A jiya kuma mun yi bayani akan ya da ya ga aikin a ƙasa, shine sai an hada wajen mu'amala, wajen sanin ya kamata da sauransu. Saboda haka sai ya ce a can gaba, sai ya ce summa la yakunu aidan ma'a zalika mu'minan hatta yakuna muwafiqan lis-sunna. Ka sani a matsayinka na Ahlus sunna fa baka zama mumini sai ayyukanka sun dace da irin aikin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. An ji wannan? Fi kulli ma yaquluhu wa ya'maluhu, akan duk abin da kake faɗa da abin da kake aikata shi. Shi yasa muke cewa ku yi riko da sunna, ku zauna akan sunna dai, ku guji maja, banda haɗin baki, banda haɗin baki da ƴan bid'a. Ku je ku zauna a matsayin ku. Me dalili? Saboda wannan manhajin magabatan mu ne shekara 1000, gashi nan a cikin Al-Ibana. Gashi nan a cikin Al-Ibana. Haka magabatan mu suka rayu, haka suke rayuwa, haka suke rayuwa. An ji wannan? To saboda haka kenan ashe kaga sai abin ya dace da mene? Sai abin ya dace da sunna, sai abin ya dace da sunna. Wannan kenan. Saboda haka maganar da malam yayi a nan wajen magana ne mai kyau ƙwarai da gaske. Saboda haka dole ka nemi ilimin shari'an kuma ka sanya ake gudanar da ilimin.
An ji wannan? Abu na biyu, tawjihu da'awa ila al-aqidati sahiha. Ana so ka fuskantar da da'awarka zuwa ga aqida ta ƙwarai, kuma ba wata aqida da ake fara kira akan ta irin aqidar la ilaha illallah. Duk wani abin da zaka yi shi, in baka fara da'awarka da tauhidi ba, aikin banza kake yi, saboda shine abin da duk wani annabi ya fara da shi. An ji wannan? Kuma manhajin magabatanmu ne. Ta ina za mu gane haka? Tawo cikin Sharhu Sunna na Imam al-Barbahari. Wannan mai littafin, Imam al-Barbahari, ya rasu shekara ta 329. Yau yana da shekara nawa? Shekara 1100 da wasu abubuwa ko da rasuwa shi ma. Haka ne? To bari mu ji shekara 1100 da wani abu. Shin cewa aka yi ku malamai ku zo ku dinga wa'azin mata? Eh? A kira ka amma kuɗin jirgi, kamar yadda nake faɗa, wani malami, wai malamin sunna ne fa, aka masa kuɗin jirgi ya tafi har wata ƙasa daga ta nan Uganda ne nake tsammanin ko Gabon ne ya ji. Wai da ya tafi can, iya maudu'in da ya ɗauka ya musu magana, mutanen da akwai mushrikai a cikinsu, Inyas ya zo ya yaɗa ɓarna a ƙasashen, amma ya tafi har ya je ya dawo, wai wa'azin da ya musu wai illan talauci, wai sharrin talauci. Mutane ba su san Allah ba, ana ce Inyasi Allah ne a wannan yankin. Akwai mutumin da zai buɗe baki yana cewa ya Rasulallahi na tuba a cikinsu. Akwai wanda yake ganin annabi ne ma yake ba da lada idan an yi aiki. Akwai wanda yake da in yayi sadaka wai sai ya koma ya ce ya annabi ya karɓi wannan sadakan ya bashi ladansa. Amma ka tsallaka tun daga Najeriya kana malamin sunna, wallahi kun ci amanan addini, kun ci amanan addini wallahi. Kuma da ikon Allah, Allah zai yi maganin ku wallahi. Wallahi ku tuba tun kafin rana ya faɗi muku. Ka tsallaka mutane su biya maka kuɗin jirgi, su lura da hotel ɗinka, su kashe ma kuɗi, su ɗauki maƙudan kuɗi su baka. Ya je ƙasan ya dawo da kuɗi ya fi miliyan 10 abin da masu kuɗin ƙasan suka haɗa masa suka bashi. Amma wallahi har ya bar ƙasan, iya abin da ya iya karantarwa shine wai illan talauci, wai illan talauci. Wallahi wannan abin ya mun zafi, wallahi tallahi ba ƙaramin zafi ya mun ba. Yawa har ina magana wani aboki ne yake cewa kai wallahi kana da dumi ne wani lokaci, har da abin da ba na bacin rai ba sai ga ranka na ɓaci. Nace wallahi ba haka ba ne ba, wallahi abin ya bata min rai ba ƙaramin bacin rai ba. Ga wajen aiki malam, a Uganda fa akwai mutanen da har bente suna sawa a yanzu haka. Akwai mutanen da suke sa bente wannan yankin Gabon da sauransu. Akwai mutanen da suna idra'in su musulmai ne, amma ba san wallahi al-islamul musaffa ba, wala ba san haƙiƙanin gangancaccen musulunci ba. A gayyace ka wai ka je wajen, ka je wannan ƙasan, amma iya abin da zaka iya shine har ka bar ƙasan baka iya ce a ta Allah ba, sai dai kawai ka ce mene wai daka musu, wai lecture da zaka musu akan illan talauci. Ya kashe ubanka talaucin? Kai abin da kake tsoro kenan, ubanka saboda talauci ne kashe shi, saboda haka kai matsalar ka talauci ce. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wayannan su ne malaman da za su karantar da addini. Yadda suke tsoron talauci ba sa tsoron Allah haka. Talauci, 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 talauci dai. Allah ya sawake. To wannan shine. To bari mu ji su magabata na ƙwarai in suka samu dama me suke fara karantar da al'umma, me suke fara daura al'umma akai. Shin sukan fara karantar da al'umma ne akan a'a ku guji talauci, su koya muku kwaɗayi, su dinga sa manyan riguna su ma su ɗaura ku akan wannan da manyan motoci, ko kuma a'a damuwar su kusan Allah ne a gudu tare a tsira tare? Imam al-Barbahari shekara 1100 da rasuwarsa, ga irin kalan da awarsu, ga abin da kuma yake faɗa nan. Yana faɗa yana cewa, ya ce wa alam ka sani, kan ya ce qala al-muallif, Imam al-Barbahari ya faɗa ya ce wa alam ka sani anna awwalal Islami, farkon abin da ake kira a kansa a musulunci ba illan talauci ba ne. Farkon abin da ake fara kiran mutane a kansa a musulunci su gyara shi shine shahadatu Allah ilaha illallah, su shaida babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, kuma su shaida Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama bawan Allah ne kuma manzon Allah ne. Shi ake fara gaya ma mutane.
A gaya musu mutane kada su zo faɗuwa su kira manzon Allah, kada su dinga cewa Annabi Muhammadu ka karɓi tubanmu. Shirka ne, kafirci ne. Kamar yadda nauji wani bugegge mushriki a nan Kano, bayan wannan muƙabala da aka yi da Mai Dubun Isa da wane ne sunan ɗayan ne, wani mawaki ko, wai an yi muƙabalan, bayan an gama ya fito yake cewa wai in ban da lalacewa a ce wai akan aihuwan Annabi ne aka zo ake yin muƙabala, wani yana ganin ya kamata a yi murna, wani na ganin bai kamata a yi murna ba. Mun tuba ya Rasulallahi. Kai mushriki ne, kai kafiri ne, kai arne ne. Manzon Allah baya karɓan tubanka. Abinda Qur'ani ya faɗa shine wa tubu ilallahi jami'an ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun. Allah ya ce ku tuba zuwa ga Allah dukkaninku, ayyuhal mu'minuna, ya ku mu'minai, la'allakum tuflihuna, sai ku samu rabo. Saboda haka lokacin da kace mun tuba ya Rasulullahi, kai kafiri ne. Manzo Allah baya karɓan tuba. Manzo Allah baya karɓan tuba ya ba da lada. Manzo Allah baya ba da lada, baya cikin hakkin sa ya baka lada, baya cikin hakkin sa ya azabtar da kai, baya cikin hakkin sa ya karɓi tubanka. Kai arne, kai mushriki, kai mushriki, ba ku san Allah ba, ba ku san Allah ba. Wallahi da manzon Allah yana raye, kuna cikin mutanen da zai fara faɗa da ku ya yaƙe ku. Mushrikai kawai, zindiƙai, arna, ba ku san Allah ba. Manzon Allah ne dai ya fe maka? Manzon Allah ne ya karɓi tubanka? Hakkin Allah, abin da Allah shi kadai yake iya yi. Qur'ani ya ce wallazina la yad'una ma Allahi ilahan akhara wa la yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bil haqqi wa la yaznun wa man yaf'al dhalika yalqa asama yudha'af lahu al-'adhabu yawm al-qiyamati wa yakhlud fihi muhana. Allah ya ce illa man taba wa amana wa amila amalan salihan. Wanda ya tuba, fa ulaika yatubu ila Allahi mataba. Wanda ya tuba shine Allah yake karɓan tubansa. Sai ka zo ka ce manzon Allah ka tuba ya manzon Allah, kai arne ne, kai mushriki ne, kafiri ne kai. Manzo Allah baya karɓan tuban kowa, Allah ne yake karɓan tuba, Allah ne yake karɓan tuba. Saboda haka ya kamata ku san waye Allah, ku san waye Allah, ku san waye Allah, ku san waye Allah. To ana irin wannan shine sai ka samu malami sai ya kama hanya ya tafi. Yawa zai iya shiga jihar Kano a gayyace shi, zai je yin da'awa, a masa kuɗin mota, a bashi kuɗin mai, a bashi kuɗin abinci, a kama masa hotel ko a ajiye shi a gidan baki, ana kawo kaji yana ci, amma kuma ya fito iya abin da zai muku shine siffofin mata zai iya karantarwa. Ga mutane ba su san siffofin Allah ba, yana gaya muku siffofin mata, yana gaya wa maza maganin ƙarfin maza da sauransu, shi zai karantar ya kaɗa rigansa ya ƙara wuta. Wai kai jakadan Annabi ne a haka? Yawa. Duk malamin da bai da aiki sai magana akan cewa a'a, mata ga hanyar da za su yi su gyara jiki. Wai shin an kawo mu nan duniya ne ko mu zo mu yi ta jima'i da mata ne ka aka ce maka? Eh, wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Kun zo saboda bala'i, maza sun ebi bakar sha'awa sun saka a cikin zuciyarsu. Iya jima'i shine kawai abin da kake tunani a cikin rayuwarka. Dan wannan Allah ya tura ka duniya ka zo ka yi ta jima'i ko ka mutu ka je ka same shi. Mata sun ebi bala'i, ba su san Allah ba, sun koma bin bokaye. Sun zata kawai cewa gabansu, kirjinsu yayi tudu, bayansu yayi tudu, shine kawai a iya nan kawai tunaninsu yake. Yawa, in ita baka ce ya dace dawo fara. Yawa, iya wannan shine kawai matsalar su. Suna nan amma ba su san Allah ba. In matsala ta afku, za su afka gidan boka. Ba ta da lafiya, za ta afka gidan boka neman magani da sauransu. Kuma malaman suna nan a zube, amma ba su da aiki sai gwada musu hanyar da za ta yi gaban ta yi tudu, yanda za ta yi ƙirjin ta yi tudu, yanda za ta yi bayan ta yi tudu. Ba a san Allah ba. Ana shirka wa Allah a kwararo, a bainin kasuwa ana zagin Allah. Amma kuna nan kuna faɗan wai kuna yawa kuna gaya wa mutane wai siffofin mata, wai kuna gaya wa maza hanyar da za su yi su koyi jima'i mai kyau. Trash kawai malam, tir wallahi. Yawa, ai na faɗa nake cewa wayannan masu yawon maganan maganin mata da sauransu da hanyar da da yi jima'i yayi wane ne magana kuke dabbobi, dabba dan bunsuru, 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 ba ilimi, ba sanin ya kamata, ba komi. Waye koya masa hanyar da zai yi jima'i? Magani kuke yawo kuke raba, kuke ce ga maganin ayu nan na jima'i ne. Shi ayu din da kaje ka nemo maganin sa kazo kake sayar wa mutane, uban waye ya koya masa jima'i?
Jima'i gariza ne da shi Allah ya halice ka. Yawa. To amma ka gane cewa babu littafin jima'i yan da ka yi. Allah bai saukar da littafi su kutum daga sama ya ce ga yadda da yi jima'i ba. Saboda me yasa? Saboda ba shi aka turo ka ka zo ka yi nan ba. Shi riban kafa ne. Amma miyagun malamai, miyagun malamai su tsaya su karantar da al'umma, a'a. Yawa, sai magana akan siffofin mata. Su shiga Abuja, siffofin mata za su karantar. Su shiga Abuja, ba za su gaya wa ma'aikata da ministoci su daina shirka, su daina tara bokaye a cikin ofisoshinsu. Ka daina a baka mukami ka kuma kana bin bokaye. Ga bokaye nan sun cika Abuja, kowa da sana'arsa. Kaga malami bayi da sana'a amma yana da gidan sama. Su waye kwastomominsa? Duk wanda aka masa canjin ofis to yana da mene? Yana da bokansa. Promotion za a maka sai ka hada da boka. Duk ba haka nan ake rayuwa. Amma kuna faɗan wai sifofin matan da za a aura, masu tudu a ƙirji, masu tudu a baya, masu kaza, masu kaza. Allah ya sawake. To shine shahadatu Allah ilaha illallah. Duk wani annabi yakan fara da kadaita Allah ne. Wa anna Muhammadan abduhu wa rasulu. Annabin zai gaya maka cewa lalle Annabi Muhammad annabin Allah ne kuma manzon sa ne. Wa anna ma qala Allahu qala. Duk abin da Allah ya faɗa shine abin da duk wani annabi yake faɗa. Saboda haka aikin malami shine faɗa abin da Allah ya faɗa. Kaji kenan. Wala khulfa lima qala, ba a saba wa abin da Allah ya faɗa. Wa huwa inda ma qala, kuma akan tsayu ne a inda Allah ya faɗa da manzansa. Wal imanu bi shara'i kulliha, sa'annan kuma sai akwai wa mutane dole su yi imani da duk abin da shari'a ya saukar. Da abin da shari'a ya saukar. Kai imani da Allah, ka ki ba da zakka, ka ki ba da zakka, wannan zai sa ka yi ridda. Kai imani da Allah, ka ki yadda da kaddara, wannan zai cire ka a babin imani. Kai imani da Allah, ka ki yadda manzon Allah ba Allah ba ne, ba bautansa ake yi ba, shi bawa ne na Allah, wannan zai cire ka addinin musulunci. Kai imani da Allah, ka ƙi yin azumin watan Ramadana, kai kafiri ne, za ka yi fita addinin musulunci. Ka yi imani da Allah, kana da kuɗi, ka ƙi zuwa aikin haji kuma kana sane, sai ka ce Allah bai kira ka ba ne ba, haka kawai dan raɗin kanka, ta wannan zai iya kawo tangarɗa wa addininka. To dole a karantar da mutane wannan. Wannan shine al-islamul musaffa, shine asalin musulunci gangariya. Ina fata an fahimci wannan. To saboda haka ya kamata ku sani fahimtar magabatan mu shekara 1000 da ya gabata, harkan da suke fara wa akan dawa shine mene? Kiran Allah, kadaita Allah, tsayuwa akan asan Allah, ba wai tsayuwa akan cewa akwai hanyar da da ijma'i ba. Yawa. Saboda haka in za a gyara, a gyara kawai, a ji tsoron Allah a gyara. An ji wannan? To saboda haka lokacin da muka zo muke yin magana akan cewa ga matsayarmu, ga inda muka fuskanta, ga inda kuma muke so nan aje, a san waye Allah, a tsarkake shi, a daina haɗa shi tare da wani, a bar masa hakkinsa, kar a haɗa shi tare da manzon Allah a babin bauta. Shi manzon Allah ba a bautansa, shi manzon Allah bawan Allah ne, shi manzon Allah baya ba da lada, shi manzon Allah baya yafe tuba, baya yafe laifi ma kowa bayan ya rasu. Shi annabi ne. Idan kuma kai yunkurin ɗaukan wannan hakkin ka miƙa ma wani Allah, ko mala'ika ne ko annabi ne, a mala'ikan nan ko makusanci ne ko mala'ika Jibrilu ne, annabin nan ko manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, to Allah zai barka da halinka kuma da ka mutu kafiri. To wannan shine abin da muke kira akan sa hakikanin tauhidi, ka san shi. To kaga idan kaga mun yi zafi a lokacin, ashe sai ka duba kaga ai malaman ne, kar ka duba kaga a'a su shi wannan Jamilun ai ko shekara 40 bai kai ba, ya zo ya saka manyan malamai masu shekara 60, shekara 50 a gaba yana ta musu magana. Sai ka duba su sun saba wa malamai masu shekara 1000 ne. Abin da zaka duba kenan. To ni kuma idan ka saba wa malamin da ya girme ka, ni ma kuma ba za ka yi mutunci a idanuna ba. Wannan shine kawai gaskiyar magana. Wannan kenan. Allah ya samu gani. An ji wannan? Hanya na gaba, at-tamassuk bil kitabi was sunna bi fahmi salih. Magabatan mu na ƙwarai sukan yi riko da alqur'ani da hadisi, amma akan fahimtar magabata, fahimtar sahabbai. Kenan magabatan mu na ƙwarai ba sa ɗaukan fahimtar su kawai su auna da kwakwalwarsu su fara, sai sun duba magabatan su sahabbai ya suka fahimci abin. To saboda haka almanhaju yastanidu ila alqur'ani was sunna, manhajin ana jingina shi zuwa ga Qur'ani da hadisi, amma akan fahimtan wa? Akan fahimtan magabata. Walaysa fi aqwalil afradi Wa ahwa'ihim, ba wai ana ɗaukan son zuciyan maganan wani a ɗauka yi amfani da shi ba. Wa yufhimani ala nahji salafi salih alladhina hum khairul qurun, sukan fahimci magana ne akan fahimtar magabata na ƙwarai waɗanda su ne mafi mafi alkhairi na al'umman nan. Saboda shi yasa baka da ikon ka fito ka ce wani kafiri ne, sai idan magabatanmu na ƙwarai ka bi kan hanyar su, yaya suka ce wani kafiri ne in ya aikin kafirci. Baka da ikon ka fito ka ce wani dan bid'a ne, sai ka bi fahimtar magabatan mu ya suka bi. To amma wannan abun bari mu gangaro ƙasa kaɗan. Ina fata an fahimta. Bari mu gangaro ƙasa. Wannan littafin malamin mu ne, Dr. Idris Abdulaziz, Dr. Tauhid, Allah ya masa rahama. Littafinsa mai taken wato ainihin Miftahu Talibi al-Musamma bin Najati fi ittiba'i salafi wad-dalalati fi ittiba'i al-khalafi wal guluwi fi salihin. Sunan littafinsa kenan. Allah ya masa rahama. Dr. Idris Abdulaziz, Dr. Tauhid, mujaddidus sunna fi hadha al-asr, mutumin da ya fuskanci ƙalubale wajen jaddada sunna a wannan lokacin. Allah madaukakin sarki ya masa rahama. Allah ya mana ni'ima da samun wannan malami a jihar Bauchi. Bauchi tana da tarihi na sunna, malaman sunna matuƙa sosai waɗanda suka yada addini, suka yi ƙoƙari da gwagwarmaya a Najeriya, da daman su yan Bauchi ne. Malami na farko, ko kun san Sheikh Sama'ila Idris dan Bauchi ne? Kun san haka? Sheikh Sama'ila Idris da ya kafa mene ƙungiyar Izala ta yada addini a ina? A Afirka. Dan Bauchi State ne. Wannan ni'ima ne a gare mu ba ko ba ni'ima ba ne? Wallahi ni'ima ne a gare mu. Tahaddusan bi ni'matillah, ba gori muke yi wa sauran jihohi ba, a'a, su ma suna da malaman su. Kaman Sokoto suna da wa? Suna da mujaddadi. Kaman Sokoto suna da irin suwa Sheikh Musa Lukuwa, masu ƙoƙari wajen yada sunna da sauransu. Kaman Kano suna da manya-manyan malamai irin su Sheikh Jafar, irin su Sheikh Ahmad Bamba, wanda suka yi ƙoƙari wajen yada sunna. Kaman Kaduna Zaria suna da babban malami a Sheikhul Allama Al-Muhaddith Al-Muhaddith, wane? Sheikh Albani Zaria. Ba kwana ba zigza, ko kanka na ci da wuta sai an gaya ma gaskiya. Kaman Aboci Allah ya mana ni'ima mun samu wa Sheikh Sama'ila Idris, dan Bauchi ne, haifafen dan Bauchi ne. Kai mu Bauchi Allah ya mana ni'ima muna da ma Sheikh, muna da Sa'adu Zungur mai waƙan hikima, yana da littafi da ya akan waƙa akan biɗa, yayi fata-fata wa biɗa, kuma shine mutum na farko da ya fara tashi ya kwaci yancin sa a hannun Bature, kuma aka hukunta Batura. To kaga Allah ya mana ni'ima. Kamar yadda Kano suke da wa? Suke da Malam Aminu Kano. To haka cikin ni'iman da Allah ya mana a jihar Bauchi wanda muke masa godiya, Allah madaukakin sarki ya ba mu Dr. Tauhidi. Yawa, ko kai waye sai an gaya maka. Yawa, ko kai waye kai an gaya maka, duk kuɗinka za a ma nasiha, kuma irin nasihan da za a maka irinsa za a yi wa talaka Malam Tanko mai itace. Malam Tanko mai itace, irin nasihan da aka yi masa irinsa ake yi wa shugaban ƙasa. Yawa, irin wannan nasihan shi ake mawa wa gwamna. Yawa, kuma da izzar sunna akan haka ya raine mu. Yawa, muna fatan Allah madaukakin sarki ya masa rahama, Allah kuma ya kai lada cikin kabarinsa. Tarbiyya da ya daura mu akai na tsayuwa da kafan mu, mu karantar, mu riƙe sana'ar mu, mu yi haƙuri da talauci, Allah ka daura, Allah madaukakin sarki ka hakuntar da zuciyar mu akan wannan. Dr. Idris, hawan jinin yan bid'a kenan. Eh, hawan jinin yan bid'a. Cewa yake yi a cikin wannan littafin nashi a shafi na 114. Ka san littafin ya tsara ta ne akan wani tsari wanda baka isa ka canja masa wani abu ba. In kuskure yayi, Allah ya fi masa kuskurensa a inda ya kuskure, amma daidai ɗinsa haka za a bar abin yadda yake. Tsarin yadda ya tafi da littafin yakan ce uminu, ko ce u'minu na yi imani, ko ka ce u'minu, duka ya halatta. Yace uminu na yi imani bi annahu la yajuzu takfirul muayyan, baya halatta ka ayyana wani ka ce Malam Salihu kai arne ne, baya Shurut, sai an samu sharaɗi waɗanda suke tabbatar da wannan mutumin kafiri ne. Kaji a littafinsa? Wantifa'il mawani, sai an samu. Na'am. Saboda haka dakta ya ce wantifa'il mawani, sai an samu abin da zai kore shi daga wannan. Sai ce amma shurut, sharaɗi da yake kan mutum kafin ka ce masa shi kafiri ne, albulugu, sai mutum ya balaga, abu na farko. Wal aqlu, sai an samu mutum yana da hankali. Arrida, sai mutum ya yadda da abin da yake kai. Kenan ba za ka buɗi baki ka ce ma mutum kafiri ba ne. Abu na farko, sai an samu yana da hankali. Abu na biyu, sai an samu yana ya balaga. Abu na uku, sai ya yadda da abin da yake yi, sai ka masa wa'azi ya yadda tukunna. To wannan shurut ɗin su ne shuruɗan da suke kan abubuwan da malamai suka kawo kan bid'a. Dan ƙari kaɗan ne suka yi. Sharuɗan da suka yi kan ba a yadda ka kafirta mutum ba, to irin wannan sharuɗan su ne waɗanda suke kan ba a yadda ka badda a mutum ba ka ce masa dan bid'a ba ne. An ji wannan? Sai ya ce wa ammal mawani, abin da suke toshewa su hana mutum a ce masa me, a ce masa kafiri ne, akwai aljahalu. Idan jahili ne, ba za ka ce masa mene ba, ba za ka ce masa kafiri ba, sai dai ka ce masa mene, kai jahili ne, ka karantar da shi. An gane wannan? Al khata'u, kuskure, yayi kuskure ne, ba za a ce masa mene ba, ba za a ce masa shi kafiri ba ne. An ji wannan? At-ta'wil, ya dogara da wani abu da yake da ya tawili a kansa, yana da inda ya dogara ga abubuwan da yake yi. Al-ikrahu, tilas aka masa. In aka masa tilas, to bai halatta ka ce masa kafiri. Shine muke faɗa ma wayannan yara masu da'awan kowa kafiri ne akan cewa an ka je kai zaɓe ma kai arne ne. To ya mu muna zaɓe ne saboda ba mu da hanyar da za mu yi mu kawar da gwamnatin haka, mu kafa mene, mu kafa Qur'ani da hadisi ya jagorance mu. Ba za mu iya ba. An ji wannan? Da za mu iya, wallahi tallahi ba za ka kai sati ɗaya ba sai an yi shara musulunci kaf ƙasan nan. Amma ba mu da iko, dole sai mu yi haƙuri. Yawa. To wannan abin da malam yayi imani da shi, wallahi shine imani na. Yawa. Ba na kafirta musulmi sai idan mene, sai an ɗaura shi akan wannan ma'auna. Ba na iya cewa wani ɗan bid'a ne sai an ɗaura shi akan ma'auni na mene, na dawabitu tabdi'i, shurutu tabdi'i wa mawani'ihi wa intifa'ihi kafin tukunna. An ji wannan? Wannan kenan. To saboda haka wa'annan abubuwan su ne abubuwan da Doktor Tauhid ya kawo wanda suke na ilimi. To wannan abun ba daga aljihunsa ya cire ba, a'a, yana da hujja. Hujjan shine ya ce fa yajibu 'ala al-mar'i alla yubadira ila at-takfir. Yace ya wajaba akan mutum kada ya gaggawan kafirtawa illa bi tawaffur tilka shurut wa intifa'il mawani, sai ya kawo wa'annan sharuɗan kuma an samu abin da suka togace. Wali anna takfir al-muslim amrun azim, domin kafirta musulmi lamari ne mai girma, wa khatir, kuma abu ne wanda yake mai hatsari. Liqaulin nabi sallallahu alaihi wasallam, saboda faɗin manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi, fi ma rawahu Abu Huraira, cikin abin da Abu Huraira ya rawaito, kale ya ce iza qala ar-rajulu li akhihi ya kafir, idan mutum ya ce wa ɗan uwansa ya kai kafiri, faqad ba'a biha ahaduhuma, to maganan da ta koma ɗayan biyu, ko kai ka zamo kafiri ko kuma shi ya zamo kafiri, in dai bai cancance ta ba. In bai cancanci kalman kafirci da kake faɗa ba, to kalmar da ta koma kanka. An ji wannan? To wannan imani ne nawa ne? Wannan shine abin da dakta yayi imani da shi. Wannan kenan. Bari mu sake karanto wani abu cikin littafin a shafi na 109. Dakta ya ce, Allah ya masa rahama, ya ce a mas'ala ta 76, ya ce uminu, ya ce na yi imani bi anna al-bid'ata la tadkhulu fi umuri dunya. Yace ita bid'a ba ta shiga al'amarin duniya, wala fi muhdathatiha, ko abin da aka kirkira na duniya, kaman mota, kaman jirgin sama, dukkaninsu ba kiransu da suna bid'a. Wa mukhtara'atiha, da abin da aka kirkiro ta fuskan tunani, irin su jirgin sama, su jirgin kasa, su wane ne, irin su carpet a masallaci, su silin a masallaci, su fanka a masallaci, su AC, duk wannan bid'a baya shiga cikin sa. Wa innama takunu fi umuri din, ya kamata ka sani, wa innama takunu fi umuri addin, iyaka bid'a tana shiga al'amarin da ya shafi addini ne. An ji wannan? Daliluhu minas sunna, ya ce dalilin haka shine a cikin sunna ya tabbata hadisin Annabi Simak daga an Musa bin Talha an abihi kale, ya ce marartu ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam bi qaumin ala ru'usi nakhlin, ya ce manzo Allah sallama na wuce tare da shi Akan wasu mutane a jikin wata bishiya suna ɗaura aure tsakanin bishiyoyi. Faqala, sai manzo Allah ce, ma yasna'u haula, me wayannan suke aikatawa? Sai ce yulaqihunahu, suna musu kilili ne. Abin nufi suna ɗaura aure ne tsakanin bishiyan da bishiya. Yana ɗaura auren bishiya. Yaj'aluna dhakara fil unsa, suna ɗaura bishiyan namijin bishiya akan ta macen bishiya. Fayalqah, sai masa barbara. Faqala sai manzo Allah ya ce, ma azunnu yughni zalika shay'an. Manzo Allah ya ce, a to ai ina ganin wannan ba zai iya wadatar da komai ba, ko bai barbara ai da su yi yaya. Haka manzo Allah ya faɗa. Wannan akan al'amarin duniya ne, ba akan wahayi ba ne. Kun ji wannan? Qala fa ukhbiru bi zalika, sai aka ba su labari akan cewa ai manzon Allah ya ce ko ba ai barbaran ba zai iya abin nan. Su sun zata wahayi ne. Fatara kuhu, sai suka bar ɗaura auren nan a tsakanin bishiyan nan. Fa ukhbira Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi zalika fa qala, sai kuwa bishiyan nan suka yin yaya. Ba su ɗaura auren su ba, sai suka yin yaya. Sai aka zo aka ba da labari wa manzo Allah, ranan ka zo wucewa fa ga abin da ya faru. Sai manzo Allah ya ce, in kana yanfa'uhum zalika falyasna'uhu. Manzo Allah ce, a in dai hakan yakan amfanar da su bidobinin su yi yaya, su je su yi. Sai ya ce mene? Fa inni innama zanantu zannan. Yace ai ni na yi magana ne a babin zato kawai, ni ba manomi ba ne akan harkan wannan. Kun ji wannan? Fala tu'akhizuni bi zan. Sai manzo Allah ce, kada ku riƙe ni da zato. Walakin idza haddastukum anillahi shay'an, amma idan na ba ku labari akan Allah akan wani abu, fa khuzuhu bihi, ku yi riko da shi. Amma akan al'amarin duniya ina iya faɗa sai ya kasance akwai gyara. Kun ji wannan kenan. Fa inni lan akriba ala Allah azza wa jalla, ce saboda ni ban taba ƙarya wa manzon Allah ba, kuma ban taba ƙarya wa Allah ba, kuma bazan taba ƙarya wa Allah ba. Amma akan al'amarin duniya nakan iya faɗan abu sai a zo a samu akwai gyaran da ya kamata a yi. Kaji wannan? To kaga wannan maganan, sufaye dillalan sharri ba su yarda da wannan maganan ba. Shi yasa wannan littafin, insha Allahu ta'ala, idan Allah ya ranta mini rai, sai mun karanta shi daga farko har ƙarshe, in Allah ya yarda. In Allah ya yarda, in Allah ya sa muna cikin rayayyu. In ba mu karanta a masallacin nan ba, za mu karanta a Masjidut Tauhid wal Aqida wanda nake da niyyar ginawa, in Allah ya yarda, insha Allah. Yawa, sai mun karanta littafin nan bango to bango. Za mu masa karatu, asalin karatun sunna, karatun da ba zigza, irin karatun da mai littafin shi yake yi, in Allah ya yarda. Yawa, ba wani maganan kwana da wani maganan daga kafa ma wani, babu shi. Yawa, dan gadaran ko ka karantar da mu, mu zo ana maka kara kan wani abu. A yawa, in ka karantar da mu, wannan kes ɗinka ne. Yawa, an ji wannan? To saboda haka kaga kenan ashe maganan da magabatan suke yi irin fahimtar dakta kenan. Don abin da za mene za a daura shi, to dole a daura akan manhajin salaf. An ji wannan? Manhaji na gaba akan tafiyan salaf shine as-sidq wal amana, gaskiya da amana. Magabatanmu suna da gaskiya, magabatanmu, ya ƴan uwa, suna da amana. Wallahi dukkanin malamai magabata na ƙwarai, wallahi da ka samu, wallahi ba sa cin amanan al'umma, ba sa rayuwa da fuska biyu. Su fito kan mimbari, abin da suke faɗa daban, sannan kuma idan suka koma gefe, abin da suke rayuwa da shi, suke mu'amala da shi, na tafiya ƙofofin gidan 'yan siyasa, na kwaram, daban. Wallahi, wallahi tallahi, magabata na ƙwarai ba sa haka, ba sa yin haka, ba sa yin haka. Saboda haka magabatanmu suna da asidiku wal amana, suna gaskiya. Duk abin da za su faɗa a bakin su gaskiya ne. Sukan yi ƙoƙari su faɗi gaskiya. In sun yi kuskure, Allah madaukakin sarki ya san ba ganganci ba ne, ba maƙaryata ba ne su. Kaji wannan? Ko kuma in an samu kuskure, wani ne ya kawo musu labarin a karkace, to amma dai iya gaskiyan su kenan. Wai shin ɗaliban ilimi sun san wannan abin? Sun sani? Sun sani? Saboda haka yajibu an yattasima da'i bisidiki. Dole ne duk wanda zai yi da'awa ya zama na da gaskiya, ya zama na da gaskiya. Kar ya zama munafiki, kar ya zama mai fuska biyu, kar ya zama mai fuska biyu. Yawa, fi aradil haqqi, wajen wato ainihin bijiro da gaskiya, wa da'awatin nasi ilaihi, da kuma kiran mutane akan gaskiya. Wala yajuzu istikhdamul kadhibi, baya halatta mutun ya dinga amfani da ƙarya, aw tahrifi, ko juya magana. Abinda na faɗa daban abin da nake nufi, kai kuma ka je ka ɗauki magana ka juya shi dan ka haɗa fitina.
Kuma ka ce kai malamin Allah ne, alhalin kuma ka zo kana magana kana gwada mutane kai mai ikhlasi ne, kai mai tsoron Allah ne, alhalin kai mummunan bakin jan munafiki ne kai. Yawa. To ahli sunna, malaman sunna ba sa haka. Malaman sunna ba sa zalunci. Su haɗa kan wasu al'umma da sunan kasuwanci su zalunce ka, kuɗinka ya ƙi fita, ka je can shagon ka samu ana bin shi bashi ya ƙi biya, kuma malami ne. Ka je can shagon ka samu ya kira wasu, wai ku zo ku yi joint ventures, ku haɗa kasuwanci, ya je ya ci kuɗin. Wai kuma akan shi malami, wai malamin suna kuma zai zo ya hau minbari wai ya gaya wa mutane wasu yi amana. Malaman suna ba sa haka. Wallahi ba sa haka. Wallahi malaman suna ba sa haka. Sukan yi iya bakin ƙoƙarin su su riƙe amanan mutane, su ji tsoron Allah. Iya abin da suke yi kenan. Kaji kenan. Malaman suna ba azalumai ba ne. Saboda haka idan kana so ka zamo malamin sunna, to ka siffantu da siffofin malaman sunna. Ka cire munafurci, ka cire gulma, ka cire cin kafa, ka cire ci da addini. Yawa. So nawa ake samun ɗaliban ilimi da su zo su haɗa kansu da sunan da'awa, alhalin ba zuwa da'awan suke yi ba. Su tafi wajen wani ɗan siyasa su je sai masa su masu da'awa ne, su karɓo kuɗi su zo su kasa. Kuma idan ka bincika ka samu mutum ya haddace Qur'ani, in ka bincike ka samu mutum mene, wai malami ne na iya karanta hadisi, amma cin amana a wajensa bai ɗauka wani abu ba ne ba. Nawa aka yi, nawa ake kan yi? Nawa aka yi, nawa ake kan yi? Nawa daga cikinsu za ka samu mutum za ka zo ka mu'amala ta kuɗi ta haɗa ku da shi, amma sai ya zalunce ka. To a jiya mun yi magana, ai ita aqidan Ahlus sunna da manhajin salaf alal huwa al-islamul musaffa, abin da ya kamata shine ana haɗa komi da komi ne. Yakan shiga akhlaq, yakan shiga aqida, yakan shiga harshe, yakan shiga kaza, ko ina tabawa ake yi. An ji wannan? Saboda haka duk abin da magabata na ƙwarai sukan yi, sukan yi ne ƙarƙashin ikhlasi da tsoron Allah, da tsoron Allah, kuma suka riƙe amana, suka riƙe amanan al'umma. Yawa. Bari mu fara da magana akan amana. Zai kai mu mu shiga cikin littafin mai Saidul Khatir na Ibn Jauzi. Wannan littafi, mawallafin littafin ya mutu shekara, ya rasu shekara ta 597. Shekaransa nawa kenan da mutuwa yanzu? Bai kai shekara 1000 ba ko? Shekaransa 800 ne da wani abu. Haka ne ko? Shekara 800 da wani abu. To bari mu ji abin da ya faɗa cikin wannan littafin da kuma gargaɗin da yawa malamai. In ka ji ina magana akan malamai, malami yayi wani kwaba yawa, to ka sani ba wai daga aljihuna nake cirewa ba. So da dama maganganun da nake gaskiya ni a littafi suke. Yawa. Duk abin da zan faɗa in ka turke ni ina da inda dan kawo shi insha Allah. Saboda haka shi yasa ni tarbiyyar da aka mun, in fa ban karanta ba, ban san inda yake ba, ni fa bana faɗa. A idan ka ga na faɗa, wallahi na san inda abin yake insha Allah ta'ala. Na karanta ne, saboda haka dan daura ma hannunka akai. Yawa, wannan kenan. Da saboda haka shi yasa in kuma zan faɗa to bani shakkan uban kowa, faɗa nake yi. Yawa, ya rage naka ne yanzu ka je ka ɗauki mataki, ko ka bar ni in rayu, ko Allah ya ɗaura jini na hannunka, kes ɗinka ne wannan. Bani da kes da wannan ni. Yawa, ka ji kenan. Allah ya sa mu dace. A cikin wannan littafin Saidul Khatir a shafi na 336, malam ya ce faslun, fasali ne wanda zai yi magana. Yace ra'aitu aksaral ulama, ya ce na ga da yawa daga cikin malamai. Kaji me ya ce? Naga da yawa daga cikin malamai mushtagilina bi suratil ilmi, sun shagaltu da ado da ilimi, sun shagaltu da babban riga, sun shagaltu da manyan motoci, in sun shagaltu da alfahari da ilimi, shi Dakta wane ne, shi professor wane ne. Saboda haka zai fito daga gida, tun daga fitowansa daga gida, yanzu ga Dakta wane ya fito daga gida, ana ɗaukansa a hoto yana baza babban riga. Professor mai capacity, Dakta mai capacity, Sheikh mai capacity. Yawa. Ta wani zai na faɗan wannan magana, me suke faɗa? Cewa ana cin mutuncinsu, kuma fa aikinsu ne suna yi. Ko ka san malam ta kai ma mataki a ƙasan nan, akwai malamin da idan ya fito daga masallaci ya fito zai shiga mota, sai da aka shimfiɗa masa kafet irin yadda ake wa gwamna a ƙasan nan. Gashi na a social media ana sawa, wai malamin addini ne.
An shimfiɗa masa kafet daga cikin masallaci zuwa mota, wai an sa kafet. Kuma mun faɗa mun sake faɗa, yahudanci ne. Yahudanci ne, ba addini ba ne. Musamman 'yan izala, yahudanci ne abubuwan da ake muku, ba addini ba ne wannan. Yawa, a ga malami, lokacin da malami ya zo, abin da shari'a ta koya mana shine malami ka gan shi a matsayin ka da dan agaji shine ku yi sallama da shi. Ta ma yau 'yan agaji sallama suke da su? A suna kallon su, sara musu suke yi. Sarawa addini ne? Shin malaman sun masala aikin magabatan ƙwarai kenan? Waye ce asara maka? Waye ce asara maka? Eh, kai malamin addini, waye ce asara maka? Waye ce asara ma? A ina manzon Allah ya ce asara maka? Malaman izala, ku ba da amsa, a ina ka ce asara muku? Waye ce asara muku? Waye ce ‘yan agaji ku koya musu su dinga sara muku? To wannan shine abin da ake ciki. Malamin addini ya sauka a mota sai asara masa. Eh, suna kallon sa sai ana ganin ka sai a bushe. Yawa. Mun yi haka da wani dan agaji a Lome. Sun zo da safe, yana zuwa sun zo gaishe ni kawai sai yayi haka. Nace masa, me wannan? Me haka? Yace a karama kalla. Nace ba ni magana ana karama kalla. Nace masa wannan yahudanci ne, wannan ba addini ba ne. Wannan yahudanci ne, wannan ba addini ba ne ba. Me da ka gani ka wani kame? Soja ne ni? General ne ni? Komanda ne ni? Eh? Wannan ba addini ba ne ba, yahudanci ne wannan. Kuma dole mu gaya muku. To abin da Ibn Jawzi yake faɗa kenan shekara 800 baya, ga abin da yake gaya muku nan. Kuma gashi nan yanzu abin ya bayyana. Yawa. Shine a zo ana fadanci, kuna gani ana kallon ku ana zubewa a ƙasa. Yanzu an kai ma matakin fa malaman izala ba sa iya hana a zube musu a ƙasa, suna kallo. Suna kallo. Wai mutum zai zo ya tsuguna a gaban ka yana kallon ka, zai taho a 25 yazo yana son guyawa. Zai zube maka, kai ba za ka iya masa magana ka ce masa wannan ba addini ba ne, abinda kai faɗa da shi shekara 30. Amma yanzu ka manta, kai kuma ka zo ka lume a ciki. Ka zo ka lume a ciki. Yawa. Ya ce masa karka ƙara mun irin haka. Yawa. Na fito na gangara ƙasa, na je na sayi wani abu, yana dawowa wani na haɗu da shi shi ma. Yawa, yana gani na haka. Na ce masa me wannan? Yawa. A karama kallah. Shi ba ni magana a karama kallahu. Ba ni magana a karama kallahu. Wannan yahudanci ne, ba addini ba ne. Ka miko hannunka mu gaisa, an baka ba kar ka ƙara mu magana. Shine kawai. Yawa. Zai ga mutum wai kai wai yana ganin wai kai malami ne, ya zo wajenka ya mika maka hannu, kawai sai fara sunkuyawa. Yana ƙoƙarin yayi ruku'u, kana dago shi yana ƙoƙarin ruku'u. Ruku'u ma wa ake yi? Ruku'u na malami ne? Ruku'u na Allah ne. Wa Allah kadai ake ruku'i. Amma kuna kallo ana so a maida ku tamkar ana bautan ku, amma kuma ba za ku hana ba. Allah ya ji kan Sheikh Abubakar Giro Argungu, ya gaya muku gaskiya. Yace abubuwan da ake yi na wuce iyaka akan malaman izala, shugabannin nan fa ana neman fa a wuce iyaka. Wallahi ya faɗa kafin ya rasu, Allah ya masa rahama. Sheikh Abubakar Giro Argungu ya ce ba daidai ba ne abubuwan da ake muku. Ana neman a fara bautan ku, ana kallon ku. Ana cewa ga daktawa ne ya zo, ga sakatare, ga shugaban kaza ya taho, sai kaga mutane sun tashi su miƙe. Yawa. Ka zo kana karatu an tsaya ƙiƙam a bayanka. In kana tsaye ne babu laifi mutum ya tsaya, amma ba daidai ba ne kana tsaye kana zaune mutum yana mene? Yana tsaye a bayanka, ya nemi kujera ya zauna. Kuma in kariya kuke nema, kun faɗa abin da ma kuke neman kariyan ne? Wai kun yi kira kan da wanda kuke neman kariyan ku? Waye ce dai kashe ku? Da kuke tara wayannan yan agajin a bayan ku, waye ce dai kashe ku? Irin da wanda kuke neman da ake neman rayuwan ku ne? Da ne kuka yi da'awan da ake neman rayuwar ku. A lokacin da kuke faɗa da laya, kuke faɗa da guru, kuke faɗa da azzaluman shugabanni, to a lokacin da kuke bukatan yan agaji a bayan ku, amma lokacin ba ku yi ba. Sai yanzu. Kenan ashe yanzu ado ne abin da Ibn al-Jawzi ke faɗa. Ibn al-Jawzi abin da ke faɗa. Ado ne, malam, ado ne kawai. Ado ne. To za mu faɗa. Za mu gaya muku. Yawa, ya rage ne ko ka bar mu rayu ko ka ɗau mataki, shine kawai. Amma za mu faɗa. Kuma ina faɗa cikin magana da duk duniya ba wanda ya isa ya hana mu faɗa. Wallahi sai mu faɗa.
Wallahi sai mun faɗa. Ko malami ne kai ko shugaba ne kai, baka isa ba, wallahi za mu faɗa. Shine wannan kenan. Saboda haka shine kaji abin da yake faɗa, yace ra'aitu aksaral ulama, yace naga da yawa daga cikin malamai mushtagilina bi suratul ilmi, sun koma suna ado, sun shagaltu da ado da hidiman ilimi, duna fahami haqiqatihi, basu ma fahimci haƙiƙanin ilimin ba. Allah ya baka ilimi ne ba dan ka zo ka dinga baza capacity da babban riga ba. A'a, ka fito a mota an ɗauki hotonka, ka shiga mota an ɗauki hotonka, kana tafiya a majalisi an ɗauki hotonka, zaka je umra an ɗauki hotonka, kana Saudiya an ɗauki hotonka. Ah, kuma kai malami ne. Jahili yayi hoto ya saka a Facebook, malami yayi hoto ya saka a Facebook. Wannan shine ilimin? Shine karantarwa? Shine da'awar sunna? Yace wa maqsudihi, basu ma san menene ma abinda ma yasa Allah madaukakin sarki ya ba su karatu ba, ba sani ba. Allah madaukakin sarki ya baka ilimi ne ba dan ka zo ka dinga baza babban riga ba, wai kaga malami dan abun kunya, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Abun kunya, wai a falonsa wai an kawo masa manyan riguna irin na 'yan siyasa a cikin me, a cikin irin jarida ɗin nan, yana budewa ana bidiyon sa, shi ma mai capacity ne. Wai haka ma wai wannan ma capacity ne. Saboda haka yana buɗe manyan riguna aiki daga sama har ƙasa, huluna na 200,000 ga sunan su ma yanda 'yan siyasa suke yi a gidajensu, su ma suna yin haka. Wallahi kun bata, kun bata wallahi. Yawa, wallahi kun bata. Yawa, wallahi kun bata. Ku dawo kan hanya. Wallahi ku dawo kan hanya. Yawa, ku dawo kan hanya tun kafin rana ya faɗi muku. Yawa, wannan harkan, wannan abun ba malanta bane ba. Ba malanta bane. Abinda aka san malanta shine tsayuwa ne da faɗa da ƙarya, tabbatar da gaskiya da gujewa alfahari. Ai nayi magana, ko maganan da ake yi, malami mai capacity, professor mai capacity, doctor mai capacity, wallahi barna ce. Ka san ma'anan capacity? Alfahari ne, ba wani abu ba. Akwai annabi daga cikin annabawa da Allah ya jarabce shi saboda mene? Saboda alfahari so ɗaya da yi. Alfahari ɗaya. Duba sojoji Allah ya bashi, ya ce kai, yawan sojojin da yake da shi da capacity su sun kai su iya yakan duk inda suka je domin su yada addinin musulunci. Kaji, dan su yada mene? Amma wannan alfaharin da yayi na kafafa da wayannan sojojin da capacity sa, Allah ya ce masa to kai alfahari, kuma inna Allah la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura. Allah ba ya son mutum mai alfahari. Saboda haka kai capacitated ne ko capacitated professor, capacitated sheikh. To cikin uku ka zabi ɗaya. Allah ya ce ga zabi nan, ka zabi ɗaya. Manzo Allah ya bada labari, hadisi a cikin al-Mustadrak, ya ce gashi nan ka zabi ɗaya. Ko dai Allah ya turo mutuwa ta kashe sojoji mutum 70,000 a cikin waɗanda kai alfahari da su ɗin, kaji? Ko kuma Allah ya turo muku bala'i ku je yaƙi, abokan gaban ku su kashe ku, kaji biyu? Ko kuma Allah ya turo muku bala'in yunwa ta kashe ku, a cikin ku ka zabi ɗaya. Sakamakon alfahari da capacity sa, sakamakon baza capacity sa da yi, annabin Allah ya jarabce shi da wannan. Manzo Allah ne ba da labari, ga hadisin nan, ai sun sani, sun sani sarai. Yawa, kuma suke yawo suna baza capacity, sun sani sarai, suke yawo suna alfahari da manyan riguna. Yawa, wannan annabin jarabawan da Allah ya masa kenan. Yazo ya samu al'umman sai ya ce to fa na jawo mana Allah madaukakin sarki ga zabin da ya ban mu, zabi uku cikin ɗaya. Suka ce to yanzu in muka ce mu je yaƙi a kashe mu, bala'i biyu ne, ga kisa, ga zafin harbi, ga zafin takwabi, kuma ƙarshe a mutu. Yawa, in muka ce yunwa ta zo, ita ma sai mun wahala tukunna kafin mene? Kafin mu mutu. Gwanda a zaɓi mutuwan kawai. Suka ce a zaɓi mutuwa. Aka zaɓi mutuwa, kuma Allah ya turo mutuwan ta kashe sojoji mutum 70,000 a cikinsu. Hadisin yana nan, ai sun karanta, sun sani. To amma ba za su yi aiki da shi ba, saboda shaidan ya riga ya gama da su. Yawa, shine. To sai mu zo muna wannan magana, sai ka dinga zata a'a mu ne muka kirkiri maganganu akan malamai, muna so a raina malamai. A'a, malaman su suka raina kansu. Yawa, matsalar shine ku ba karatu kuka yi ba, sun ki su karantar da ku asali ku san suwaye malaman Allah.
Ka je ka ɗauki littafin Akhlaqul Ulama na Imam al-Ajurri ka gani yaya malami yake. Ka je ka ɗauka ka gani, sai ka auna da malamin ka yanzu shi ya yake. Yawa. Ka je ka ɗauki littafin Jami'u Bayanil Ilmi wa Fadlihi, kaga yadda malami yake da gwagwarmayarsa. Su daure su ɗauki biography na malaman na magabata na ƙwarai su karanta muku a majalisin su, ku auna su da su da magabatan yaye suke. Ai shi yasa ba sa karantawa, saboda asirin su ne zai tonu. In ba tsoro ba su ɗau yawa. To mu so muke kwakwalan ku ya buɗe, ku san waye, ku san wato ainihin waye, wato ainihin wanda su wane ne malaman Allah wanda Allah madaukakin sarki ya bayani. Kawai sai mu tsaya. Ya dawo? Na'am. So saboda haka mu abin da muke so shine ɗaliban ilimi ku waye. Kar ku zata malanta a jikin riga yake, ba riga ba ne. Ko da riganka guda ɗaya ne, gaskiyar bakinka ita ce abin nema, amanarka ita ce abin nema, tsayuwarka da dogewanka ita ce abin nema, hidimarka wa addinin shine abin nema. Ba manyan riga ba ne, ba motoci ba ne ba. Yawa. Saboda haka Ibn Juzi ya ce wato ainihin wayannan malaman sai suka wayi gari asalin abin da wato ainihin ilimin ya dosa ba shine abin da wato ainihin suke wato ainihin dubawa ba. Sai suka wayi gari istiqama da tsayuwa akan addini yana musu wahala. Ga tsoron talauci, kaga malami yana tsoron talauci, shi dai talauci dai talauci dai talauci dai, sai a hankali. Kuna fara magana sai gara maka kai talauci ne ba daɗi, Allah ka raba mu da talauci. Sai malami sai sa hotonsa a social media sai ce Allah ka raba mu da talauci. Da Allah ka ji. Yawa. Saboda ita ta kashe ubansa talaucin, saboda haka shi yana tsoronta. Allah ya sawaki. So saboda haka Ibn al-Jawzi yayi ishara a can wajen kadan da mu karanta sai mu zo shafi na 340. Sai ya ce walamma athara Ahmad bin Muhammad bin Hanbal rahimahullah talab al-ilm wa kana faqiran. Yace Ahmad bin Hanbal lokacin da ya fara neman ilimi, yana magana akan malamai, ya ce ya kasance wato ainihin talaka ne. Baqiya 40 sana yashtagilu yatashagalu bihi, sai da ya tsaya tsawon shekara 40 ya shagaltu da neman ilimi kawai, amma baya tsoron talauci, kuma fakirin ne, talakan ne, amma baya tsoron talauci. Wala ya tazawwaj, bai ma yi aure ba. Fayan bagi lil faqiri an yusabira faqarahu kama fa'ala Ahmad. Yace ya kamata ne dukkanin malami mai karantarwa da ya samu kansa a cikin karantarwa sai ya wayi gari shi talaka ne, ya haƙuri akan talaucinsa kamar yadda Ahmad bin Hanbal yayi. Ahmad bin Hanbal shine Imamu Ahli Sunnah wal Jama'a. Karka ce kana karatu dole sai kai kuɗi. Karka ce ka gama karatun kana karantarwa yanzu achievement na da'awarka shine mene? Ka samu motan hawa, ka gina gida naka na kanka, ka yi kaza, gidan ma na alfahari. Baya cikin wannan. Yawa. Saboda haka shi yasa ni ina faɗan wani magana wa ɗalibai da yawa, nakan ce musu, nake cewa ku kula, mafarin da'awa, fara da'awa, farkonta, tsakiyanta, cin nasara ko faɗuwa ba shi ba ne abin nema ba. Saboda haka ni a cikin lissafi na zan yi nasara a yanzu, ko za a kama ni, ko za a iya kashe ni, wannan baya cikin lissafi na. Abinda nake fata da roƙonsa shine mene? Kyakkyawan ƙarshe. Allah Maɗaukakin sarki ya bar ni akan wannan abin da nake kai ɗin har zuwa ƙarshen rayuwana. Kuma Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya sa idan akwai kuskure a ciki, Allah ya haska min, ya bani daman ikon gyarawa. Amma baya ciki tunanina cewa achievement ne na abin da nake yi yanzu sai na gina babban gida. Achievement ne na abin da nake yi yanzu sai na yi mene? Sai na yi motan hawa. A'a, in zan sayi motan da kuɗi na zan saya insha Allah. Amma ba zan bari wani rubabben dan siyasa me yake halal yake halal yake haram shi dai bani motan da dan hau ba. A'a. Yawa. To wannan dalilin ya saka dole ka zama kana taka tsantsan. Wallahi dole ka zama kana taka tsantsan.
Yawa, shi yasa ni ko kyauta ba ma sadaka ba, sadaka dai bana ci, ba mace cin sadaka haramun ba ne, amma ko kyauta ka bani, idan sana'ar ka ban yadda da ita ba, wallahi bana karɓa. Yawa, mun yi haka da wani ɗalibi, yana zuwa waje nan, ya zo wucewa zai zo ya ganni. Ɗalibi ne, yana bibiyan karatu na a social media. Yawa, ya taba zuwa ma ya zo ya same ni yana aske gemu. Nace masa, kana bin kana ce kai ɗalibi na ne kuma kana aske gemu? Ka ji tsoron Allah. Kana ce kai ɗalibi na ne kana riƙe carbi? Me alaka ka da carbi? Yawa, kana ce kai ɗalibi na ne kana taka wando? Yawa, ɗalibi in dai ɗalibi na ne, ba abin da ya haɗa ka da carbi. Kai ɗalibi na ne a social media ko a gabana, in ba za ka gyara ba, ni kaɗa kanka nake yi, ba abin da ya haɗa ni da kai, shine kawai. Yawa, ranar ya zo ya gaishe ni, to amma yana wani shago ne, shago ne daga cikin shagunan dilolin taba, taba suke sayarwa. Kuma na sani, na masa nasiha, na ce ka ji tsoron Allah, ka canja sana'an nan, ka nemi wata sana'a na daban, ka ji tsoron Allah. Wannan sana'an da kake, in ka mutu kana yin ta, akwai wahala a cikin ta. Yawa, cewa dai to a karama kalla, Allah ya ba mu daman ikon gyarawan ce. To ranan ya zo ya gaishe ni, sai ya ɗauko 20,000, ɗauko 20,000 sai ya bani. Sai ke cewa, malam, ga 20,000. Abin da nace masa, ka san ai bana cin sadaka ne. Sai ce, a ba sadaka na bayar ba, na bayar ne ko da dan sa data a karatuttuka da kuke yi. Sai na ce masa, a'a, ka riƙe kuɗinka. Yake sayan data na in saka, in zan yi karatu na dan sa data na, babu matsala, wannan bana da wata matsala na sa data insha Allah ta'ala. Yace a'a, ai ba wai na baka a matsayin sadaka ba ne malam, kyauta na baka. Ya matsa, sai na ce masa ka yi haƙuri. Ya matsa, na ce masa ka yi haƙuri. Ya matsa, na ce masa ka yi haƙuri. Ka san me yasa ba dan karɓi kuɗinka ba? Yace eh. Yace a'a. Na ce abin da yasa ba dan karɓi kuɗinka ba, sana'arka. Yawa, ai na san kana sai da taba. Yawa, ni kuma wallahi tallahi in dai na san wallahi a cikin kuɗinka akwai karuma ruma, wallahi ko kyauta ka bani ba dan karɓa ba. Yawa, saboda ni da kake gani ni ba ban ɗauki duniya da faɗi ba, wallahi tallahi. Kai ni na ganin da ma mutane da su yadda da irin rayuwa ka ɗauke ta da sauƙi da ka zauna lafiya. Yawa, yawa, ba wani matsatsi ni a rayuwa na, bana gasa da kowa ni. Yawa, iya abin da na ga zan iya shi nake yi. Yawa, baya daga mun hankali dan kayi kaza in ce sai na yi. Ana ba cikin lissafi na ni. Nace masa ka riƙe kuɗinka. Nace masa abin da yasa ba zan karɓi kuɗinka ba, naira ka ba zan karɓa ba. Ka san dalili? Ce masa saboda sana'arka. Yawa, sana'arka ta sa ba zan karɓa ba. In kana so in karɓi kuɗinka a matsayin kyauta har mu saka ayi wani abu da shi da sunan addini, nace to ka je ka tsarkake hanyar neman ka. Amma za ka je ka yaɓo sana'an taba, kana sai da taba, kana sai da ita, har kana ba da sarinta, kuma ka zo ka ce ni zan karɓi kuɗinka ba. A'a, kuɗinka ba zai shiga aljihuna ba ko da wasa. Yawa, to shine abin da ya kamata malamai su dinga taka tsantsan a kansa, su dinga taka tsantsan akai. Yawa, na rantsi da Allah, wallahi idan kaga wallahi ka bani kyauta, wallahi na karɓa, wallahi na duba na san sana'arka, falillahi alhamdu, ba ta haramun bace. Wallahi in na san kana alaka da sana'a ta haramun, wallahi ba zan karɓi kyautanka ba ko da wasa. Yawa, amma ina yin haka ne dan zauna lafiya wa kaina. Wannan shine. Kuma ba ina faɗa ba ne dan ka yadda, a'a, ina gaya maka ne dan ka gyara rayuwanka kai ma. Yawa, shine, ko ka yadda ko ka yadda, wannan matsalar ka ce. Yawa, Allah ya sa mu dace. Saboda haka wa may yutiqu ma ataqa, malam ya ce wa zai iya abin da Ahmad bin Hanbal yayi? Faqad radda min al-mali 50 alfan wa kana ya'kulu al-kamikh. Ahmad bin Hanbal fa, kaga wahalan da yi shekara 40 yana ɗalibi bayi da kuɗi. Aka zo aka yi gwagwarmaya shekara 15 aka ɗaure shi ko 16 yana prison, ana rigima da shi akan khalqul Qur'an. Ran da aka sako shi kuma, bayan an sake shi, shugaban ƙasan da ya hau ko gwamnan da ya hau a jihar sai zama na ɗalibinsa ne, yana da fahimta irin tashi, sai ya zo ya bashi mukami a gidan gwamnati, ya bashi mukamin alƙalin alƙalai. Ahmad bin Hanbal aka kawo masa kuma kyautan 50,000 dirham, dirhami 50,000. Ka san dirhami 50,000 nawa ne? Converting ɗin takunan Najeriya. To a baya ma, a baya lokacin da muka yi converting ɗin wannan kuɗin da kake kallo, miliyan 300 da wani abu ne a kuɗin Najeriya. Dirhami nawa?
Dirhami 50,000, kusan miliyan 300 da ɗori aka kawo masa. A daidai lokacin da ka kaddara kamar tafasa yake ci a gidansa fa, ranan babu abinci a gidan, tafasa aka ci ranan, aka kawo wannan kuɗin, ya rejected ɗin kuɗin. Ka ce wa'annan malaman namu, dan Allah, wani irin karatu suke yanzu? Dan Allah ka ɗauko Ahmad bin Hanbal ka sa shi a mizanin wa'annan malaman namu, da wani ido da aka kalle su? Yaya za a yi ka iya danna zuciyanka su yi mutunci a idanunka? Ya ce ai wallahi fitinan zaman da ya a prison shekara 16 ko 17, wallahi fitinan tabbata kai fitinan wannan kuɗin da aka kawo masa ba. Aka yi juyin duniyan nan, ya karɓi mukami a gwamnati, ya ce wallahi ba zai karɓa ba. Kuma bai karɓi kuɗin ba, rejectin kuɗin, ya ce a mayar masa da kuɗin sa. Kar ka manta fa, a ranan fa tafasa ake ci a gidan. Har matansa ta ce, "Haba malam." Ta ce masa, "Haba, haba malam, ba fa roƙan kuɗin nan kai ba, baka aka yi." Ya ce mata, "To sharrin wannan kuɗin ya fi sharrin kamun da aka mun, in baki sani ba." Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan shine Ahmad bin Hanbal, Imamu ahli sunna wal jama'a, asalin gangariya. Yawa yau malamai nawa ake zargin su da buhanan shinkafan gwamnati an ba su su raba, sun kasa rabawa? Eh, to wannan fa su ne magabatan mu. Za ku iya? Wannan shine magana. Shin za ku iya? To wannan shine abin da muke faɗa a dawo kansa. Manhajin salaf kenan wannan. Kaji kenan, manhajin salaf kenan. Saboda haka ɗaliban ilimi, ku sani da ƙalubale a gabanku, wanda suka cewa harkan da'awa harka ce ta a sanya hula mai sheki, a sanya babban riga, a yi motan shiga, sannan kuma lokaci yayi da ya kamata a nemi mene, a nemi ya kasance an samu motan da'awa. To ku sake tunani. Yawa. Ku sake tunani, ku sake tunani. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Karatu yayi karatu, na so in samu nukuta mu gama da wannan abin nan da muke ciki, amma fa lokaci yayi. Ina ga insha Allah ta'ala daga kan wannan gaban za mu tsaya. Gobe insha Allah ta'ala za mu tashi magana akan ikhlasi in Allah ya yarda. Wannan karatu da nake faɗa, ni mai gabatarwa da nake gabatar da shi, karatu mai taken "An yi walƙiya mun gane, manhajus salafi huwa al-islamul musaffa". Asalin manhajin tafarkin magabatanmu shine musulunci gangariya. To babu shakka karatu ne da na kafa shi nake yin sa domin matasa masu tasowa, malaman da suka samu zamiya, sanin asalin akan wata ka'ida nake tafiya, kuma shin wannan ka'idan ni na kirkire shi ko kuma ina da magabaci akai. Ina so ne duk wanda zai kalle ni ya dinga kallo na a matsayin cewa abubuwan da nake fa ba fa ni na kirkire su ba, a'a, hanya ce daga cikin hanyoyin magabatanmu waɗanda suka rayu akai. Muna fatan Ubangiji Allah madaukakin sarki mana jagoranci. Insha Allah ta'ala a gobe Asabar dole akwai karatu. In Allah ya da asubahi za mu yi wannan karatu mai suna "An yi walƙiya", zama na uku insha Allah, har sai mun kai zuwa ga direwa in Allah ya yarda. Gobe za mu yi karatun, in ba mu gama ba jibi ma za a yi in Allah ya yarda. Insha Allah ta'ala sai mun gama har izuwa inda za mu kai. Mun ɗauki na masaj dama akwai biography na tarihin malamai guda uku da za mu yi cikin magabata, wanda ne na ɗaura rayuwa na akan rayuwarsu. Daga gare su na ɗauki samfuri na harkan da'awan da kaga nake yi. Imamul Baghawi, sannan kuma Imamu Tahawi, sannan baya ka Imamul Barbahari, dukkaninsu zan yi tarihin rayuwarsu, kowa zai ji. Zaka ji dalilin da yasa kaga duk abin da nake taka tsantsan akan sa. Yawa, insha Allah ta'ala. Allah madaukakin sarki ya gane da mu addini, ya daura mu kuma akan fahimta na ƙwarai. Allah madaukakin sarki ya sa mu cikin al'umman da suke yin jiji da yake musu amfani. Insha Allah ta'ala wannan shine zama na biyu na karatu mai taken "An yi walƙiya mun gane, manhajus salafi salih ko manhajus salaf huwa al-islamul musaffa". Insha Allah a nan za mu dakata. Muna fatan Allah ya mana gamdakatar, ya ɗaura mu akan gaskiya, ya ɗaura mu akan daidai. An sani ba akwai mai tambaya a cikin ku? Na'am. Inda mai tambaya sai yi. In babu kuma insha Allah ta'ala sai mu rufe sai gobe. Na'am. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Amin, amin, amin malam. Allah ya saka mana da alkhairi gaba ɗayan mu. Na'am. Shikenan? To muna fatan Allah madaukakin sarki ya daura mu akan daidai. Allahumma allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal afafa wal ghina. Allahumma inna nas'aluka 'ishatan haniyya wa mitatan sawiyya wa maraddan ghayra mukhzin wala fadih. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أعزنا بعزة الإسلام وأكرمنا بكرامة الإسلام. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sai gobe idan Allah ya kai mu da rai da lafiya.